Na lura a nawa fahimta, a wannan ƙurarren lokaci da na zo a Nijar kwana 10, na tabbatar na ga waɗanda shugabannin ƙasa, alama na ga ɗan ƙanshin ƙanshin akwai rahama tare da su. Domin duk lokacin da za a ce a yi wa'azi, har manyan ƙasa su zo su zauna wurin wa'azi, jama'a, ba ƙaramin alhairi ba ne. Shekaran jiya wurin wa'azin mu da Premier Minister muka zauna, amma na gaida shi, ba ku gani ba? Gala ba na gaida shi ba. Ba mana sai da ni ma na sa hannu. Ban taɓa gaida Prime Minister ba tun da nake. Cewa ga bawa Allah muka gaisa, da ya gani ko sai ta malam ne, ashe ka san da ya ce ƙwarai na san ka. Allah ya mai albarka, Allah ya mai albarka. Shugabannin ƙasar Nijar, Allah musu albarka. Allah muna roƙonka ka taimake su, Allah ka taimaka musu. Inda za su yi kuskure, Allah ka fidda su wannan kuskure. Inda za su yi daidai, Allah ka ɗora su akan daidai. Allah muna roƙonka ka ɗauki tausayin mu talaka ka sa a cikin zukatansu. Abinda za su yi ya zama matsala wannan ƙasan, Allah ka raba su da wannan matsala. Allah muna roƙonka, ƙasar mu Nijar, ba mu da wani ƙasa a duniya. In an ka kore mu nan, ba inda za mu. Ƙasar mu kenan na Nijar. Nan an ka haifi iyayenmu, nan an ka haifi kakanninmu, nan kuma ya kamata mu yi alfahari da ƙasar mu. Mu 'yan Nijar ne, ko ina kuma muka je mu 'yan Nijar ne, muna alfahari da Nijar. Idan Nijar na cikin daɗi, muna jin daɗi. Idan Nijar tana cikin matsala, muna cikin matsala. To Allah ka yaye wa Nijar matsalanta. Allah ka zaunar da Nijar lafiya. Mutanen da ke cikin Nijar, Allah ka kiyaye su. Nan Nijar, Allah ka zaunar da Nijar lafiya. Shugabannin ƙasa, Allah ka sa su dace. Na ji wai su Malam Adamu nan Dosso za a yi kamfanin mai, ko? Wai za a yi kamfanin mai na mota. Ikon Allah, ashe Dosso kun zama masu kuɗi. To Allah ka tabbatar da haka. Allah ka tabbatar da haka. Wannan niyya da an kai wa Dosso, Allah ka tabbatar. Muna roƙon Allah ya biya mana buƙata. Jama'a, Premier Minister, bawan Allah ne, ni musamman nake mai addu'a, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kare shi. Sa'an nan shi ɗan uwana, in nace ɗan uwana dai kowa ya sani, ka ku yi hasada, ba wani hasada, ɗan uwana ne. Bakurfaye ne, ni ma Bakurfaye ne. Ai ka gani, ai ka gani, Zabarmawa suka ce babaizi, ai kaga babaizi. To ai kai ya kamata yi alfahari. Ba Bakurfaye, ɗan uwana, Allah ka kiyaye shi. Cani ne ko Chinese ne ko menene? Ko Cani ne? Ko Cani. To Allah ya ƙara mai daraja. Na san ya ji wannan kasatin sai ya yi dariya. Allah ya kiyaye mu, ya zauna da ni lafiya. Allah ya kiyaye su, ya kare su. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mardi ce, yau Mathulatha, Mardi ta yi daidai da ainihin wato 14 ga wata na 5 miladiya 2024. Malam Bashir Gana, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya karɓi addu'a. Wannan shine kyaukyawan zato da muke yi ga waɗannan shugabanni namu masu albarka, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Premier Minister ɗinmu wato Ali Lamine Zeine da majalisar mu ta ceton ƙasa. Insha Allahu muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo muna waɗannan bayan Allah, kuma da ilimi na Allah suna da kyaukyawan niyya ga ƙasar Nijar. Shawara wanda nake bayarwa matsayina ɗan Nijar kuma ga al'ummar ƙasar Nijar shine mu duƙufa game da yin addu'o'i na alkhairi ga wannan ƙasa tamu ta Nijar, fatan zaman lahiya da kwanciyar hankali da wadataccen abubuwa wanda za a ci a sha a yi rayuwa mai kyawu a wannan rayuwa. Kuma shugabannin a ci gaba da yi musu addu'a, kuma a diga haƙuri, domin a cikin komi ana son haƙuri. Baya yiwuwa ɓarnar da aka yi shekara 12 ko 13 a gyara ta cikin wata 9. Ba shi yiwuwa. Kai da kanka in ka sa wannan tunani ba kai ma kanka adalci ba. Kuma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da kansa kun ga ya taɓa yin bayani yana faɗi ga ɗan jarida da yake mar tambaya. Ya ce Turawa sun dibilbile muna ga takardu, mu kuma a cikin takardun nan za a shiga a walwale ƙullunan da suka yi ma ƙasar Nijar. Kenan abin da muke so mutane su yi haƙuri. Gaugawa aikin sheɗanci.
Kar ku dinga ganin har yanzu ba ku kai ga abin da kuke so ba. Insha Allahu za a cimma abin da ake so. Abin da ake da buƙata, ku ci gaba da addu'o'i da fata alheri da bayar da haɗin kai da goyon baya ga majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, kuma da yin addu'a akan waɗannan jarumai waɗanda suka ƙwato ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Ƙasar Nijar ta kai matakin da munafukai 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka sun buge ta, sun kwantashe ta, sun gina rami za su sa ta. Allah ya kawo waɗannan shugabanni, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya kawo su da majalisar mu ta ceton ƙasa, aka tadda Nijar zamne, aka kama kahuɗunta, aka tashe ta tsaye. Yanzu Nijar ta fara tahiya da cinanuwanta. A yi haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu Nijar za ta ruga da gudu kamar yadda kowace ƙasa take gudu da cinanuwanta. Wannan ba zai samu ba sai a yi haƙuri. Tare da fata alkhairi da addu'o'i na alkhairi ga ƙasa ta Nijar, ga shugabanninmu, Allah ya tsare muna su, Allah ya kiyaye muna lahiyarsu, Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasarmu ta Nijar. Wa'annan bayan Allah wa'anda suka jagoranci wannan al'amari na juyin mulki, suka ƙwato muna ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, Allah ya ɗaga darajarsu, Allah ya kiyaye darajarsu, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya kare su da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, Allah ka ƙarfafe ta, Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ce ka ba su dama aiki da ita, Allah ka nuna musu ƙarya ƙarya ce ka ba su dama guje mata. Allah ka kwantar da hankulan 'yan Nijar, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Dukkan wanda ya tinkari ƙasar Nijar da makirci, duk wanda ya tinkari ƙasar Nijar da wani annamimanci, duk wanda ya tinkari ƙasar Nijar da wani lago na wani salo, ko ga takarda ake rubutawa, ko ga yanar gizo, ko ga bidiyo, ko ga audio, duk wanda ya yi ƙoƙarin cutar da ƙasar Nijar da yawunsa, Allah mun gama ka da shi, Allahumma alaika bihim, Allah ka darkake su, Allah ka halaka su, Allah ka sauka musu musiba duk duniyar da suke. Waɗanda suke nan suna ɓannan ƙasar Nijar saboda gyara tuwonsu, idan masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, in ba su shiryuwa Allah mun gama ka da su matsayin mu 'yan Nijar, Allah ka yi muna maganin su, Allah ka karya su, Allah ka karya su, Allah ka halaka su, Allah ka sauka musu musiba, Allah ka sauka musu bala'i, Allah ka darkake su kamar yadda ka darkake Fir'auna. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, ba wani sarki sai kai. Allah kai ne kace a roƙe ka kana karɓa. Allah muna roƙonka, wa'annan shugabanni namu Allah ka tsare mu su, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka karfafe su, Allah ka kare su da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Akwai gwamnoni ga sunan da aka naɗa, ainihin gubernar gubernar, su ma suna iyakan nasu ƙoƙari domin su kawo gyara a cikin garurukan da aka naɗa su. Allah ka karfafe su, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka kiyaye mu lafiyar su, Allah ka tsare su da tsarewarka. Akwai sarakai waɗanda su ma mun ga suna ƙoƙari a cikin wannan tafiya, suna ba da gudunma, sun yarda sun ba da goyon baya ga majalisar ceton ƙasa CNSP. Allah ka tsare mu su, Allah ka tsare mu sarakinmu na gargajiya, Allah ka tsare mu sarakinmu na gargajiya, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka kiyaye mu su bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.